Hello, consignment ɗin sun iso? No, ina gidan gona, ka nemi manaja. Okay, I'll get back to you. Okay. Kin biya Maimunatu.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Kin biya Maimunatu. Ya kamata ki sani cewa kayan aro ba a sa miki kyau.
Na sani. Umarni ne. Kuma Umma ce ta sa ni na saka.
To ai sai ki cire. Fushi ba naki ba ne. Bai dace da ke ba kwata-kwata. Ballantana ɓacin rai a fuskar kyakkyawar mace irinki. Waɗannan su ne kayan aron da nake nufi.
Ni kaina ba a san raina nake zuwa da su ba. Kawai zuciyata ce take zuwa min da su.
Ni kuma kin ga zan samu abubuwan da nake nema a wajenki. Gaba ɗaya ma da na daina kula ki.
Me kake nufi, me kenan?
Murmushinki da fara'arki, inda zan same su, su kaɗai zan na kulawa ba ke ba.
Da Allah minti ɗaya, ina zuwa, kaji.
Ba hana ki kula wancan ba. Shine yanzu zan zo na tarar da ku kuna zance da shi ko?
Kai haƙuri. Babu yadda na iya ne. Wallahi Umma ce ta sa ni.
Tabbas ban yi mamaki ba. Ai tun ranar da na fara ganin babbar mota a ƙofar gidanku na yi tunanin haka. Amma Maimunatu, kina tunanin wannan kaɗai ta isa ta zama hujjar da zai sa na yarda da ke lokaci guda? Ba ku yi min adalci ba.
Ya kamata ka fahimce ni.
Dakata, babu abin da za ki ce min. Don kuwa ni a tsaye nake da ƙafafuna. Don ban taɓa kai kwanon hatsi gidanku ba. Amma ke kanki kin sani cewa ni ba maƙaryaci ba ne.
Manga, ya kamata ka saurare ni mana.
Mahaifiyarki ce ta tilasta miki ki soyayya da shi saboda kun ga ya zo daga birni, ga kuɗi kuma ga mota. Amma ni kuma a garin nan kowa ya san asali na. Shi kuma fa kuna kula shi ne amma ba ku san asalin shi ba.
Har za ka iya yi wannan furucin akan mahaifiyata? Kar ka zama mutum mana wanda bai san halacci ba.
Ƙwarai kuwa, ɗan halak shi ya gaji halacci. Ni ɗan halak ne, shi yasa zan tabbatar miki da cewa ba zan ƙara zuwa ƙofar gidanku ba sai da arziki na. Kai kuma ka zo za ka rusa soyayyar da ta daɗe a zukata ko? Ka zo da kuɗi da mota za ka yaudari 'yar ƙauye. To ka sani ta Allah ba taka ba.
Manga, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba a san raina na faɗa ma wannan maganganun ba.
Maimunatu, Maimunatu, kalle ni. Mace mai kyau irin ki, duk wanda yake ganin zai rasa ta, haka ya kamata ya yi. Abin da Manga ya yi daidai ne. Zuciyarsa ba ta taɓa ganin baƙon abu irin wannan ba. Saboda haka wajibi ne a matsayinsa na ajizi kishi ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Kuma abin da nake ji shine kishin nan zai iya sa shi ya je ya aiwatar da koma meye. Saboda haka za mu ga iya ƙoƙarinsa, sai ni kuma in taimake shi domin zuciyarki ta samu nutsuwa da abin da take so.
Cika burin ummata na son ganin aurena shine a raina. Kuma a yanzu Manga shi ba shi da abin da zai aure ni. Umma ba za ta fahimci wannan zancen ba. Kuma duk abin da na faɗa mata a yanzu ba za ta taɓa yadda ba ganin ka rabu da ni a yanzu.
Maimunatu, babu wanda zai san wannan maganar duk duniya daga ni sai ke sai Allah.
Ka yi min alƙawarin haka?
Insha Allah. Kafin wannan lokacin Maimunatu, zan na zuwa kowane weekend, amma ba a matsayin masoyi ba. Zan na zuwa a matsayin mai taimako.
A Manga, Ka dai san cewar birni ba kamar ƙauye ba ne. Don haka idan har ka je Allah ya sa an samu abin da ake nema, to wajibinka ne ka tsaya ka riƙe gaskiya da amana. Mu kuma daga nan za mu taya ka da addu'a.
Haka ne. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai gida lafiya. Abinda kuma aka je nema Ubangiji Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah. Na gode Umma. Na gode.
A to sai ka tashi ka je ka ɗauko jakarka. Ne sai zo raka ka.
Malam, malam yaron nan ya tafi birni. Kaga fa ba sanin kowa ya a birnin nan ba fa.
To a birnin ba Allah? Can ma akwai Allah. Ke ba kya sanin cewar ƙarshen ta arzikinsa yana can? Abin da za mu yi masa fata ko Ubangiji Allah ya sa ya je a sa. Mu raka shi da addu'a. Shi ne kawai abin da za mu yi masa.
Allah ya sa haka.
Yawwa.
Na'am. Ina zuwa, yana nan a gurin.
Je kike duba masa.
To.
Kai, amma gaskiya 'yan birni 'yan rainin hankali ne.
To, me kuma 'yan birni suka yi maka?
Wani kamfani na je na samu wani ya ga kalli takardu na ya gama kallon su tsaf, ya ce min ba a fara ɗiban ma'aikata ba.
Yanzu kai aikin kamfani ka zo nema a birni a da takardu kuma baka samu ba?
Wallahi Allah har kamfani biyu ma ina zuwa yanzu haka ban samu ba.
Yanzu ni taimako ɗaya zan yi maka. Ka taya taxi ka ce kai kamfanin ya kai ka kamfanin na Allah. Za ka samu aiki a wurin sa insha Allah.
To malam, in dai kana ganin zan samu aiki a can, kai me yasa baka je ka nema ba kuma na ganka a haka?
To ai kowa da kiwon da ya karɓe sa. Ni da ban yi makaranta ba, ina zan je neman aiki a kamfani kuma?
To haka ne, na gode ƙwarai da gaske.
Malam Muhammadu, takardunka sun yi kyau ƙwarai da gaske. Amma problem ɗin shine gaskiya now a lokaci ya yi mana. So ina tunanin dole sai dai ka je gobe ka dawo.
Eh, yallaɓai, a garin nan ban san kowa ba, ban taɓa zuwa ba. Kayana ma da na ɗan taho da su a can garejin motocin na bar su.
To ka yi haƙuri, za ka iya kwana da mai gadi?
A ba matsala.
To yanzu zan kai ka gurin mai gadi ka kwana, goben Allah ya kai mu sai mu san me za mu yi a kai.
Godiya nake.
Ya sunan malamin?
Sunana Manga.
Manga kuma?
Eh, Muhammadu Manga ba.
Muhammadu Manga. Amma kaɗan yankin lafiya ne?
A'a.
To amma kana min kama da wani Haruna Shahada, shi ma daga can yankin ya taho.
Okay.
To Allah ya sa dai ba ga can yankin Borno ka zo ba.
A'a.
To.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Muhammadu Manga, za mu je yanzu in kai ka masauki. Don zama da mai gadi gaskiya bai kamace ka ba.
To ranka ya daɗe, godiya nake yallaɓai.
Barka da fitowa.
Yawa, barka ga mai gadi, ka yi lafiya?
Barka da fitowa Allah bai.
Malam Muhammad, shugaban kamfanin nan gaba ɗaya oganmu ya ce a baka aiki. Ka zama mai lura da ɓangaren abin da ya shafi inda muke production na sabulu. Za ka zama manaja a nan side ɗin.
Alhamdulillah.
Kuma ce a baka masauki, sannan kuma a baka duk abin da ya kamata kamfani ya baka.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri yallaɓai. Da godiya mai girma.
Ka gode wa Allah, ka kuma gode wa karatun da ka yi da kuma iyayenka da suka tsaya maka ka yi karatun. So congratulations.
Thank you so much.
Welcome to Right Time Company.
Thank you so much, sir. Thank you so much, sir.
Malam, an fito zuwa gonan kenan?
A yo, ina da wani abu da zan yi wanda ya wuce ai shi mutumin karkara ba shi da wani abin yi, da gari ya waye kuma sai a tafi gona.
Malam, tun jiya nake ta maka magana.
Eh.
Kan maganan yaron nan, yau wata ɗaya kenan da sati guda. Ba wani labari, kuma baka ce komai ba akan wannan al'amari.
Haba Ladidi, kwantar da hankalinki. Yau yaro daga zuwa kwasowa zai iya dawo? Ba abin da ya rage mana illa mu raka shi da addu'a.
Amma gaskiya malam, ni hankali na a tashe yake, wallahi ba na iya bacci.
Kinga, kwantar da hankalinki Ladidi. Abin duk da nake so dai bai wuce mu taya shi da addu'a ba. Ni kin ga tafiya ta.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ah, Malam Muhammad Manga, kamfani bayan zaman da yake na wata-wata, wannan kamfani ya lura ba a taɓa samun gwaggwaɓar riba a ɓangaren production na sabulu irin wannan karan ba.
Gaskiya ne.
So congratulations.
Thank you so much.
Wannan kuma ya samu ne da jajircewarka da tsayuwar daka da kai akan ci gaban wannan kamfani.
Gaskiya ne sir.
So we are very much proud of you.
Thank you so much, sir.
Sanadiyar haka kamfani ya deciding ya baka wata 'yar kyauta. A kyautar nan an baka mota wadda za ka ci gaba da hawa wadda take naka.
Mota fa ka ce ranka ya daɗe.
Tana nan a premises na kamfani.
Alhamdulillah. Allah sarki, godiya nake.
So mun fita break, akwai ɗan ƙwarya-ƙwaryan abokanan aiki da za a haɗu sai a presenting key gare ka.
Eh. Na gode ƙwarai sir.
You are welcome.
Thank you so much.
You are welcome.
Na gode.
Congratulations once again.
Thank you so much, sir. Thank you so much.
Sai dai kuma ka san wani abu? Tunda ake sababbin ma'aikata a kamfanin nan, ka san ina jin daɗin aiki da kai.
Allah sarki.
You are too simple.
Allah sarki.
Ha, alhamdulillah, kaga lokacin sallah ya Manga.
Wallahi kuwa.
To,
To, yallaɓai, har yanzu dai ban san irin kalaman da zan yi amfani da su gurin gode maka ba. Sai dai ne maka fatan alheri kuma Allah ya saka maka.
Manga, ba ni za ka gode wa ba, ka gode wa Ubangijin da ya ƙaddara haɗuwar mu mu da kai.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
To dama na ce zan sanar da kai ina son na je ƙauye in ga iyayena don su san halin da nake ciki.
Wannan ya kamata, gaskiya, amma dai kai ƙoƙari ka je a kan lokaci ka dawo. Ka san weekend za mu shiga. To kuma da Litinin ta shigo ana buƙatar ganin ka a ofis. To duk abin da za ka yi wuzin wannan hutun da za a yi na ƙarshen mako, ka gane?
To insha Allahu zan yi ƙoƙari in dawo.
To ba damuwa. Mu je mu yi sallah, lokacin sallah sai mu ɗan yi lunch ko?
Eh. To baba, ka ji a halin da na tsinci kaina kenan.
Na gwada da kai mun bayani. Ni da duk gabaki ɗaya na firgice. Na ga katuwar mota a waje. Ga kaya niki-niki da ka kawo. A to ka kyauta da kai bayani.
Kaga dai amfanin karatun kenan.
Ke kuma kin ga amfanin barinsa da na ya tafi birnin kenan.
Amma dai zaka kwana 2 a garin ko?
A Umma, ai ɗan hutun nan ne da ake samu na kwana 2 shine na ce bari na yi amfani da wannan daman na zo ku ganni ku kuma san halin da nake ciki.
To gaskiya ka kyauta.
Eh, kuma haka ne, yayi kyau.
Ya kyauta.
Wallahi har na ji sanyi.
Allah ya ma albarka.
Amin ya Allah.
Ina za ka?
Zan je gidan su Maimunatu ne.
Au, haka ne kuma, gaskiya ne gaskiya, gara ka leƙa suka gaishe su.
To eh haka ne. Eh. To
Kakka daɗe dai.
A ba zan daɗe.
to madalla. Kin ga abin arziki.
Amma duk irin 'yan matan da suke birni ka rasa wadda za ka ce kana so sai ni? Wallahi na mutu.
Kin ga ai matsalar taku kenan. Shi so kowa da yadda ya ɗauke shi. Ni a yadda na san so, na ɗauki so ba wai kyan fuska ba ne. Mutum ya ga ƙimar wanda yake so shine so a wajena. In kika je ƙasashen duniya kika ga yadda suke son junansu da girmama da sanin 'yancin ɗan adam da girmama ɗan adam, wallahi sai so ya sake burge ki.
Amma tsakaninka da Allah 'yan matanka nawa? 'Yan mata nawa kai bacin ni?
Babu wadda na taɓa furtawa ina cewa na taɓa furta mata cewar ina son ta in ban da ke.
Kana nufin sai ni kaɗai kenan?
Ke ɗin ma ba furta miki na yi ba.
Ah.
Bayani muke yi.
Oh, kana nufin baka so na kenan?
To a badu ki shafa ki ji.
Gaskiya idan kana min wani zance sai in ɗauka kamar ba ni ba ce.
Haba, kamar wani Birniwan magana?
Waye kuma Birnuwa?
Birniwa wani fitaccen mai iya zance ne da kalma irin ta so.
To, ina ganin abokinka ne, in kuma ba abokinka ba ina ganin mai gidanka ne.
Maimunatu, na yanke maganar aurenmu a yi shi a cikin wannan watan. Mun yi magana da Hajiya, ta ce min akwai wasu 'yan uwanku da ya kamata ki kai ni in je in gaisa da su. Yaushe ya kamata mu je? Yanzu ko anjima?
Mun gani. Kina mamaki.
Haba malam, ya za ka zo ka samu mutane a tsaye baka yi salama baka yi komai ba kawai ka shigo?
Au, kana nan kenan. To ban yi sallamar ba domin ba ita ta kawo ni ba. Ke kuma, na zo ne na ƙara jaddada miki da cewa ni ɗan halak ne, kamar yadda na yi miki alƙawari a baya. Daga yau, ba zan ƙara zuwa gidanku ba, sai da arzikina. Ai a tunanina, wancan ta kai a kira ta arziki ko? Kai kuma, inda ba dan irin.
Kaga, dakata. Duk abin da za ka faɗa a kaina ka faɗa, amma kar ka sake ka faɗi maganar banza a kansa. Saboda wannan da kake ganin shi ya fi ka mutunci, ya fi ka daraja, kuma ya fi ka sanin darajar ɗan adam. Bacin wannan ma ya fi ka sanin darajar mutum. Kar ka ƙara furta wannan daga bakinka, na gaya maka.
Ok, lalle na yarda Maimunatu. Kuɗi za su sa ki zautu, ki manta soyayyar da aka daɗe ana gina ta a baya.
Bari ka ji in gaya maka, duk tsawon ginin da aka yi shi akan toka, wata rana sai ya rushe. Kuma bari ka san wani abu. Duk arzikin da kake taƙama wai ka yi shi, kai ka san duk tsawon wuya baya wuce kai. Kuma yanzu ne na gane, a da wasa muka yi kawai da ɓata lokaci da kai.
Shi kenan ki sani, bakin da ya yabe shi yanzu, wata rana shi zai kushe shi a gabana. Ina tausayin ki akan nadamar da za ki yi wata rana.
Haba Maimunatu, me yasa kika yi masa haka?
Hakan shi ya dace da shi kawai, amma kawai dan Allah rabu da shi.
Wato Manga, akwai zama da shi ciyaman ya ce za mu yi gobe, wanda muke yi duk ƙarshen wata da dukkan manajojin ɓangarorin da suke kamfani. So ina so kai filin duk abin da ya wakana a ofis ɗinka a wannan watan gobe. Idan mun je za ka yi presenting, ka gane?
Ba matsala yallaɓai.
Eh, wannan ɗaya daga cikin rules ɗinmu ne, mu duk wata muke yin irin waɗannan zaman.
Insha Allah.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba matsala.
Wazo ba za mu fara meeting ba gaskiya sai chairman ya zo.
Assalamu alaikum. Sorry guys, I kept you guys waiting. Get seated. Bismillah.
To, Bismillahir rahmanir rahim. A babban makasudin da ya sa muka kira wannan meeting ɗin, akwai biki na shi yallaɓai da ya taso a wannan watan da za a yi shi. Kuma bikin nan zai fara daga 20 ga wata zuwa 26, wanda za ta zama ita ce ranar ɗaurin aure. Wannan shi ya sa muka ce to bari mu kira meeting domin mu ji kowanne ɓangare daga cikin ɓangarorin da kuke jagoranta wane irin ci gaba aka samu a wannan watan. Saboda daidai lokacin da muke yin monthly meeting zai zama muna cikin shagulgulan biki.
Wai ka wannan yaron nan kamfanin?
Yallaɓai, ai shine wanda ka ce a bawa aiki manaja ɓangaren sabulu, kuma ka ce a yi masa da abin da ya kamata, har mota ka ce a bashi.
To, ina umartar ka da ka sallame shi ya bar kamfanin nan, kuma duk wani abu na kamfanin nan da yake hannunsa a karɓa, har motar da ka bashi. Dama takardun kamfani ne, ba a bashi takardun ba, suna hannu, saboda haka ya ajiye su kuma a sallame shi.
An gama ranka ya daɗe. Kai ba ni ki.
To, alhamdulillah. Malam Muhammad, kowa ya ba da bayaninsa amma kai ka yi shiru.
Ranka ya daɗe, ba na jin daɗi ne sosai, kaina yana ɗan sarawa.
Ayya, sorry. So as usual kawai ka tura report ɗinka through email, so za mu duba. Sannan kuma insha Allah bayan mun dawo daga biki, za mu duba mu ga based on performance ɗin kowa a department ɗinsa. Insha Allah akwai kyauta wadda mai gida ya ce a yi wa kowa daga cikin ku. So amma wannan ba zai faru ba sai in an gama biki insha Allah. You're welcome. Sir, over to you. Ai tunda na ganka a gurin taro ka kasa magana, na tabbatar da cewa akwai wani abu wanda yake a ƙarƙashin zuciyarka wanda ka kasa bayyana shi.
Haka ne yallaɓai. Amma ka ji abin da ya faru.
Saboda ko da ba a ƙarƙashinsa kake aiki ba, ai babba babba ne. Amma bari in gaya maka wani abu wanda ya faru farkon zuwanka lokacin da ka zo har na ce ka kwana a gurin mai gadi.
Manaja, ɗazu na ganka da wani baƙon fuska. Me yake nema ne?
Eh, wani ne ya zo daga ƙauye neman aiki. So da na karɓi takardun nasa na duba sai na ga takardun nasa sun yi kyau. So amma lokaci ya ƙure sai na ce ɗan je gobe ya dawo sai mu ga inda za mu ɗan saka shi.
To, shi yanzu yana ina yaron?
Gaskiyar magana bai da masauki kamar yadda ya gaya. Amma tunda muna buƙatar sa na haɗa shi da mai gadi ya kwana a gurinsa, in ya so goben sai mu ga yadda za mu yi da shi.
Amma manaja baka san shi ko waye ba ko?
Ban san shi ba. Amma ka san shi ne yallaɓai?
Shi ne saurayin Maimunatu a garin Challawa.
To.
Kuma ya taho birni neman sana'a ne domin yana ganin abin da yake so zai kwabce, zai wabce, zai kubce daga hannunsa. Saboda haka ina umartar ka da gobe in Allah ya kai mu, a ba shi aiki a koda kamfanin sabulu ne. And a duba masauki mai kyau a bashi inda zai zauna. Kuma don Allah kada a bayyana.
An gama. In Allah ya yarda yadda kake so haka za a yi. Insha Allah. Wannan fayil ɗin shine dama jiya ka ce sai yau za ka yi.
MD, na ga performance ɗin yaron nan a kamfanin sabulu yana ƙoƙari sosai.
Gaskiya ne yallaɓai, dan ni kaina ban taɓa tunanin zai iya haka ba wallahi.
To alhamdulillah, ina jin yaron nan ba shi da burin da ya wuce ya mallaki mota. Saboda haka a je a ɗauko mar mota ko da Tuwaris ce. A yi mata takarda da sunansa da komai, amma ka riƙe takardun kar ka ba shi.
To insha Allah za a yi yadda ka ce.
Okay, let's go. Dala manaja, ina so ka haɗa duk manajojin duka departments ɗin nan. Ina so zan yi meeting da su.
Gobe kake so a shirya zaman ko jibi?
Za a iya barin meeting ɗin ko zuwa jibi saboda mu gama wa'ancan schedules ɗin tukuna. Amma ya kamata mu zauna don mu san kowane department ya yake ciki, wane nasara aka samu, ina matsala take mu gyara.
To ba damuwa. Insha Allahu zan shirya shi kamar jibi haka. Sannan kowa ya tattara duka datas ɗinsu a natse.
No problem.
Thank you. Zan koma.
No problem.
So ina ganin abu ne mai sauƙi ka je kawai ka same shi ka nemi gafararsa.
Yallaɓai, ban san da wani ido zan kalli Dr. Khalid na bashi haƙuri ba saboda abubuwan da suka faru.
Allah sarki.
Baka san waye dakta ba ne. Abin da nake so da kai shine za mu je ƙauye gobe akan maganar bikin da za a yi. So kai ma ka tafi ƙauyen. In ya so in mun je zan kira ka, ka zo ka ba shi haƙuri a gabana, ni na san me zan yi.
To yallaɓai, na gode da irin ƙoƙarin da kake. Allah ya saka.
Kada ka damu.
Kai Manga, tun jiya ake ta fama da kai, ka ƙi gaya mana halin da ake ciki. Wa menene yake faruwa ne?
Wallahi baba, na tafka babban kuskure.
Ka tafka babban kuskure? To, kana maka magana ka fama, kana ta faman da na ka gaya mana me ya faru ne? Shugaban naku ne ya mutu ko kuwa yaya?
Ko korarka suka daga wajen aikin?
Ba kora ta suka yi ba, amma dai ina da yaƙinin cewa za su kore ni. Mamallakin kamfanonin da nake aiki yanzu haka shine wanda muke neman Maimunata da ni da shi, kuma sanin kanku ne babu irin wulakancin da ban masa ba a ƙauyen nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Amma ba wani abu, akwai wanda muke aiki da shi ya kira ni ya ce min za su shigo yau, kuma insha Allahu zai sa baki a magana.
To.
Yawwa gashi nan yana kira ni. Salamu alaikum. Eh, ga ni nan zuwa. Aha.
Ai dole mu bi ka.
Ai ba mu ga ta zama ba, ɗauko mayafi mu je.
I think sai mu wuce ai ko?
Eh, gaskiya dai kam.
Lafiya ku na ga Manga da iyayensa?
Iyayensa kuma?
Ƙwarai kuwa, ba ka gansu ba ne?
Ranka ya daɗe, ai ni na ce su zo. Ni na gayyace su nan gurin.
Don Allah, don annabi, don son ka da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, don annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, a yi haƙuri.
Babu damuwa, ba damuwa. A kwantar da hankalinku, yanzu za mu shiga ciki mu yi magana. Babu matsala. Maimunatu, shiga ki gaya wa Umma muna shigowa yanzu. Babu damuwa insha Allah. Ba matsala.
To madalla.
Ba matsala.
A yi haƙuri ba.
A'a, ba damuwa, ba damuwa. To ai ina ga mu shiga ko?
Khalid kake kowa? Yawwa. Gaskiya ka taimake mu. Kai ka tallafa mana, ka taimake mu. Dan ba dan zuwanka ba, to da fa ba zan yadda yaron nan ya auri yarinyar nan ba. Domin shi kwata-kwata a rayuwarsa bai san ya je noma ba. Kuma bai san ya nemi sana'ar da zai yi ba. Ka kwa ga kuma so yake yi wa ɗauka da kuɗin da muka yi noman a yi masa aure. To ba ma nan ba, an masa ma an masa auren. Yau da gobe ita ce wahala. To Allah ya yo shi mutum ne wanda baya son neman na kansa. To ina za mu yadda mu haɗa su aure? Don haka wallahi ni ba abin da zan ce ma sai godiya.
Abba, ba haka ba ne. Tun daga ranar da ya nuna ɓacin ransa ganin zai rasa abin da yake so, na gane cewa zai iya taimakon kansa. Hakan ya sa ni ma na taimake shi.
Salamu alaikum. Doctor.
Oh. Bismillah, bismillah, mu zauna mana.
Ba wannan ba. Kadai tunanin asibitin ne har yanzu a rai na wannan yarinyar da take jinya. Kadai a ce shi da har yanzu a cikin zuciyarka.
Kai? Ya aka ka sani?
Haba yallaɓai. Ya ba zan gane ba. To in dai wannan ne, ina kallon alamar ka na ɗora bincike a kai. Sunanta Fatima. Mahaifinta kuma wanda take jinyar nasa sunansa Malam Ibrahim, shine limamin masallacin Juma'a na tsallake. Mahaifiyarta ma'aikaciyar asibiti ce, ina nufin likita ce, amma Allah ya mata rasuwa. Duk da haka gaskiya ta bar baya mai kyau, domin ita kanta Fatima irin karatun da mahaifiyarta ta yi take yi. Ban tsaya a nan ba sai da na nemi izini a gurin mahaifin nata, kuma ya yi farin ciki ya amince.
Har ya ban dama na ga ita Fatima. Ita kanta da na je mata da labarin, sai ta zama tana mamaki cewa ita ce mutum kamar ka zai ce yana son ta. Wannan abin alfahari ne.
Alhamdulillah. Gaskiya I am really proud of you and wallahi I really appreciate everything. Allah ya saka da alkhairi kuma ina alfahari da mu'amalar da na yi da kai. Na gode, ban san irin godiya da zan yi maka ba gaskiya in fact.
Yallaɓai, idan hakan zai zama dole na ne, idan har ilimin da nake da shi da karatun da ni bai zama zan iya gane matsalar wanda nake tare da shi in taimake shi ba, to ai ba shi da amfani karatun da na yi.
Ba magana ilimin ba ne, banda ilimin dama haka Allah ya yi ka. Ni ba abin da zan ce gaskiya sai dai in sake gode wa Allah da ya bani damar ne mu'amala da mutum irin ka. Ba kowa ba ne Allah yake bashi ilimi ya kuma bashi damar amfani da ilimin. So I'm proud of working with you.
Thank you. Yau yallaɓai na ce ba, me zai hana idan an jima mu ɗan samu mu ɗan je ido ya ga ido, fuska ta ga fuska.
To shi ai ya yanzu ai duk abin da kace shi za a yi la.
Ai ni da
Wallahi ta la
Ai Allah to ka gode ni.
Ni tsaya mana.
Allah ya
Na tuyo na zo miki da wani labari mai daɗi.
Ina jin ka.
Muhammad ya samu aiki a birni. Ya samu matsayi mai kyau kuma da a albashi mai tsoka.
Kana nufin Manga kenan?
Kwarai da gaske.
Kai ta yaya ka samu wannan labarin?
Manga a kamfani na ya samu aiki, kuma na san yanzu duk inda Allah ya sa Manga ya nutsu zai dawo neman aurenki domin ya cika burin rayuwarsa. Amma tun da ya ji da manaja na yake magana, bai taɓa gamuwa da ni ba, kuma ba zai taɓa gamuwa da ni ba don ina so in ba shi dama ya jajirce ya yi aiki kamar yadda kamfanin yake so.
To wai me yasa kai ka zaɓi ka faranta wa 'yan rai akan naka?
Haka Allah ya yi ni. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai in gode masa. Ni ma in Allah ya yarda na samu mata a birni, tare zan ke ƙoƙarin za a haɗa auren mu insha Allah.
Amma gaskiya kai na daban ne. Samun ka a maza gaskiya za a sha wahala.
Alhamdulillah.
Wato baba, abin da ya sa muka zo muka same ku, a shi yaron, a kun san a can gurinmu yake aiki, kuma wannan shine shugaban gurin gabaki ɗaya. Saboda haka muka zo a matsayinmu na wakilansa domin mu nema masa shi wannan aure. Inda hali muna so a sa ranar auren ta zama a kusa don a yi a ƙare.
To ai alhamdulillah, mu ma da burin mu tun da yaran nan suna son junansu, to a kasance manya sun shigo an zo an yi magana. To tun da Allah ya kawo ku alhamdulillah. Eh, ba wani damuwa masha.
Dama can suna son junansu yaya. Matsalar yaron daman da ya sa wasa a cikin lamarin.
To baba, abin da kamfani ta yanke shine kamar yadda ake wa kowane ɗan kamfani, duk wani hidima na bikin nashi kamfani ne za ta ɗauki nauyi. To kamfani za ta yi komai duka ɓangaren angon da na amaryar. To abin da dama muke so shine in zai yiwu a ɗan sa mana a lokacin bikin kurkusa ko?
Ƙwarai da gaske.
Ai ranka ya daɗe, duk ranar da kuka saka, tunda daman ku za ku yi abun nan, duk ranar da kuka saka ya daidai. Eh. Insha Allah. Yawwa.
Shikenan, alhamdulillah.
Ya kamata mu je aiko.
Eh, gaskiya ne.
Masha Allah, Allah tsare hanya. Allah tsare. Allah a hada wani wahala, hada wahala, to Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Allah tsare.
Mun ba ku lafiya
baba. Allah Allah tsare.
To ba da
Adalla. Hai, alhamdulillah.
Wannan shine abin da muka tsara domin mu ga rayuwarsa ta canza. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah.
Ban san me zan ce ba. Ban san ta ina zan fara ba. Ban san da godiya zan fara ba ko kuma da haƙuri. Don Allah ina roƙonku ku yafe mu.
Ka kwantar da hankalinka. Kai mutum ne mai ƙoƙari, kuma na san kana da ƙoƙari.
Bakin da ya rashin mutunci a gabana, a yau shi yake neman yafiya a gabana. Manga, yau ce ranar maganarka ta nadama a gare ni. Amma bari in gaya maka, lokaci bai ƙure maka ba.
Haba Maimunatu. Idan ana maganar nadama, ba a tuna baya.
A'a, ƙyale ta ta faɗi abin da ke zuciyarta. Kowa abin da ke zuciyarsa yake faɗi. Ehe.
Wane lokaci ne aka sa lokacin bikin?
Eh to, mun saka 22 zuwa 26 ranar da za a ɗaura aure kenan. Kuma dama ko ba a yi wannan zaman ba, mun shirya zama da ku na musamman akan wannan magana.
A yanzu kam duk tsarin da kuka tsara ai shine daidai, Alhaji.
A wato yanzu abin da za a yi insha Allahu, gidan da yake kusa da gidan gona, Umma za ta tare a wajen, za a gama gyaran cikin kwana 2 insha Allahu. Shi kuma Manga, kamar yadda kamfani take wa duk wani ɗan kamfani, da shi da iyalinsa kamfani za ta ba su gidan da za su zauna a cikin gari. Yawwa, in kuma Allah ya kai mu nan da shekara ɗaya, gaba ɗaya za mu rankaya mu je mu ziyarci ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Gadirin alamai sha.
Ubangiji Allah ya yarda, Allah maka albarka, Allah maka albarka. Kai Allah mun gode maka.
Mun gode. A ɗiba Allah Ubangiji ya sa ɗiba a taskar ma'aiki. Muna godiya. Muna godiya.
Amin. Sallu ala nabi karim.
Sallallahu alaihi wasallam.